Za ka bayyana ra'ayinka dangane da wannan 'yan takarkari guda uku da suke gogayya a nan jihar Gombe, Jamilu da kuma Tinka da kuma shi Farfesa Pantami?
To, alhamdulillah, kowa yana da irin ya taka rawa, yana taka rawar gani irin nasa a siyasance da kuma tallafawa 'yan uwa da abokan arziki da talakawa da mabukata. Kowa yana irin nasa. A ra'ayina, to gaskiya 'yan takarkarin nan dai da muke da su, gaskiyar magana ba laifi. Mu dai fatan mu kawai Allah Ubangiji ya zaɓa mana mafi alkhairi a jihar, wanda zai ciyar mana jiha gaba da kuma kawo mana sanje-sanje da tattalin arziki na jiha. Wannan Allah ya fi mu sanin koma waye daga cikinsu. Ni dai ta ra'ayina na baro Allah zaɓi akan wayannan 'yan takarkari.
Assalamu alaikum. Sunana dai da farko Adamu Zakariya. Ina sana'ar ziri ne a babbar kasuwa layin 'yan lemu.
To, ganin yadda akwai 'yan takarkari guda uku da za a fafata a zaɓen 2023 wanda hankalin kowa ya riga ya koma kansu, wato Farfesa Isa Pantami da Jamilu Isaku gwamna da kuma shi da Dr. Bala Bello Tinka Point. A cikinsu wa za ka bayyana mana ra'ayinka da kuma irin manufofi da kai abin da ya bayyana maka a zahiri na ganin cewa zai fito da jihar Gombe kitse a wuta?
Eh, a gaskiya ni a nawa ra'ayin da kuma wanda na fi so nake ganin zai iya kawo mana ci gaba a jihar Gombe shine Isa Ali Pantami. Sakamakon na ɗaya ya riƙe minista, kuma mun ga aikin da ya a harkar minista na communication da aka basa. A da a baya kusan kujeran kamar ma ba ta da amfani, ba a jin ta, ta zama shiru. Amma tun da ya karɓa kujeran nan, a iya shekarun da ya yi aikin da ba taɓa samun wani ministan communication da ya aiki irin nasa ba a baya, sai da ya hau sannan har hankalin mutane ya dawo kan wannan kujeran, aka fahimci tana kawo tattalin arziki wa ƙasa. To gaskiya ya taka rawar gani a wannan wajen, ko babu komai shi ya yi, mun gani ya yi ƙoƙari, kuma muna kyautata mai zaton sakamakon shi malami ne, insha Allahu zai mana abun da fiye da waɗanda su waɗannan waɗanda ba malaman ba ne ba za su yi ba, sakamakon su sun san Allah ya ce, Annabi ya ce, su suke faɗa mana, kuma muna sa ran insha Allahu da su yi mana abu mai kyawu idan har suka tsaya suka samu takaran kuma suka ci zaɓen.
Sunana Comrade Kabiru Adamu. Gaskiya cikin wannan 'yan takarkari da muke da su guda uku, gaskiya wanda muke ga zai cire kitse a wuta shine Professor Isa Ali Pantami. Ganin yadda Professor Isa Ali Pantami yake ba da gudunmawa tun lokacin da yake NITDA. Da can ma'aikatan NITDA mutane ba san ma menene NITDA ba, amma zuwan Professor Isa Ali Pantami ya sa jama'a sun san NITDA. Sannan bayan haka shi Professor Isa Ali Pantami ya riƙe ministan sadarwa, wanda ya sama mutane aiki sama da mutum 700, wanda 'yan asalin jihar Gombe, wanda duka shine wannan aikin. Sannan kuma akan manyan manyan makarantu da muke da su a wannan, babu inda za a kaje baka samu inda Professor Isa Ali Pantami je yayi wani project ba. Saboda haka idan aka ce jihar Gombe ta samu Professor Isa Ali Pantami, to jihar Gombe za ta samu ayyukoki na ci gaba sosai, duba da cewa shi digital guru ne, kuma shine mai wannan capacity, kuma wanda yake mai ilimi ne na addini, kuma wanda yake in ka zo ɓangaren ilimin boko za ka same shi professor ne. Saboda haka muna ganin in Allah ya yarda, idan Allah Subhanahu wataala ya ba wa Isa Ali Pantami jagorancin jihar nan, to tattalin arzikin jihar Gombe zai haɓaka, sannan kuma kasuwancin jihar Gombe zai haɓaka, sannan kuma za a samu walwala a cikin jihar Gombe. Wannan ne shine ra'ayina. Sunana Kwamar Kabiru Adamu daga nan babban kasuwan Gombe.
Sunana dai Naziru Abubakar daga nan kasuwar Gombe, layin 'yan lemo kenan a taƙaice. To, a ra'ayina dai shine gaskiya Jamilu Isiyaku gwamna.
Me yasa ka ce haka?
Eh to, saboda ina ga dai na san mutum sama da 10 wanda shi ya dan sama musu aiki. Kawai shine dalili na, sauran kuma ban sani ba. Sorry, astaghfirullah, a makwabtanmu akwai wanda gidan da aka gina an ce min malam shi ya gina gidan. Amma gaskiya a ra'ayina dai Jamilu ne.
Sunana Sama'ila Babiyo, ni ɗan Jeka da Fari ne bayan asibiti. To, a cikin waɗannan 'yan takarkari dai guda uku, tun daga kan Jamilu, Isa Ali Ibrahim Pantami da kuma shi Bala Bello Tinka Point. So duka dai waɗannan 'yan takarkari suna da kyau. Amma shi shugabanci amana ne. Ita siyasa a bar a ajiye siyasa a gefe. Duk ƙwarewarka harkar siyasa, ka tabbatar da cewar jagoranci amana ne. Jagoranci ka karɓo shi ne tun daga wajen talakawa, me yake damun talakawa, wani irin jajircewa kake da shi, me ka sani akan waɗannan talakawa. Kada ka je kana ta turanci a Abuja, kana karɓo grant, kana dawo da shi, kana tituna Baka damu da abin da ya shafi talakawa ba.
To yanzu mu dawo nan jihar Gombe. A cikin wa'annan matsaloli da ka irga ɗina, waye a cikin 'yan takarar nan ya samu dama zai duka zai kake tunanin zai magance wa'annan matsaloli?
Shin wani irin jajircewa kake da shi tun kana ƙarami? Me ka sani akan talaka? Hmm? Ko ba gaskiya? Idan na ce ma fannin Pantami, yes, Pantami kowa ya sani daga gidan talauci ya fito, ba kowa bane. Kuma kullun yana faɗa yake cewa babansa ba kowa bane, mamansa ba kowa bane. Duk matakin nan da ya kai, Allah ne ya bashi, jajircewansa ne ya bashi, ko ba gaskiya ba? Wataƙila zai iya shiga cikin mu talakawa gaban mu, ya ɗauko me yake damun mu a sabgar abin da ya shafe mu mu talakawa: ilimi, harkan kiwon lafiya, harkan tsaro.
To bisa wannan bayanin da kai, kana tunanin shi farfesan kenan zai iya kai ga ci ko kuma?
Eh, farfesa ma zai yi. Ai duka na gaya muku, duka masu kyau ne.
Sunana dai Sadiq, kuma an fi sani na da Sadiq ɗin kamar yadda na ambata maka daga farko. Yawwa, to dangane da maganar da ka faɗa na 'yan takarkaru da muke da su a cikin jihar Gombe, mu dai fatanmu guda ɗaya ne, dukkansu masu kyau ne, amma fatanmu shine muna roƙon Allah Ubangiji ya zaɓa mana mafi alkhairi a cikinsu.
Sunana Sarki Makawa a kasuwar Gombe.
To a cikin 'yan takarkari guda uku da za a fafata ɗin nan, waye kake ganin zai iya fitarwa jihar Gombe kitse a wutan ya samu dama?
To ni ka gani na Dr. Jamilu Isa gwamna.
Me yasa ka ce haka?
Ne da fitar ɗan takar eh?
Me yasa ka ce haka?
Eh, abin da sa na sai haka saboda ya ɗan taɓa kaɗan mun gani shi akan sauran. Sauran ko babu na suka taɓa ya riƙe a garin a Gombe muka gani. Amma shi ya riƙe wata bot, sannan ya daɗe yana fama. Ya daɗe yana gwamnati siyasa. Sai ko wani ba wanda ya taɓa riƙe wani abu a cikinsu. To shine sanin dalili na.
To madalla masu kallon mu, kamar da kuka ji ra'ayoyin al'umma mabambanta wanda muka tattauna da su dangane da waɗannan 'yan takarkari guda uku da su fafata a nan jihar Gombe, wato Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami wadda zai tsaya a jam'iyyar PDP, sai kuma Dr. Bala Bello Tinka wadda zai tsaya wa jam'iyyar ADC, sai kuma shi Dr. Jamilu Isaku Gwamna wadda zai yi wa jam'iyyar APC takara a nan jihar Gombe. Muna fatan ganin ra'ayoyinku kuma a comment section domin fayyace mana ya zaɓen shekarar 2027 za ta kasance. Yusuf Muhammad Aminu ke cewa mu tara da ku daga nan Pantami TV Concept.